Adadin bismillah a gunmu ya tashi 787, shine za ka ga 787. Wani lokacin rubutu ne zaka ga an yi, sai ga an sa 787 da Larabci, sai ka rasa gane me ake nufi. To Bismillahir rahmanir rahim ake nufi. To wannan adadin zaka ɗauka, 787 ɗin nan. To shikenan, sai ka ja sunan Allah ya Rafi'u ya za ka yi nafila, amma miftahul amal kenan. Aha. Sunan Allah Rafi'u, ya Arrafi'u, Arrafi'u, kuma wanda aka ƙunshi adadinsa da bismillah, kuma bismillah ɗin adadul magariba, wato adadin a irin hisabinmu na magariba, na magarib kenan. Eh, ba mashirik ba, irin hisabinmu na magarib, wanda za a ji saɓanin yadda muka saba ba da hisabinta na mashirik. Kuma wannan aiki ana yin sa jalabi ne. Eh, jalabi ne. Yana daga cikin abubuwa da ya kamata a daɗa mai da hankali a kai kenan a wannan lokaci, ayyuka na jalabi, musamman mu a yankunan mu, kai ko a ina ɗin ma a duniya, ko ina ai kogi bai ƙi daɗi ba. Eh, kogi bai ƙi daɗi ba. Abinda kawai nake so mu sani shine shi jalabi kana ganin tasirinsa 100% ne idan dafa'inka ya yalwata. Yawa idan kaga kana jalabi yana tashi amma kuma baka morar jalabin, wato abin da kayi baka, kaga ga biyan buƙata, an ƙulla harka amma kuma bata tabbata ba, an kuma ƙulla wata amma an je ƙarshe ta ruguje, an kuma ƙulla, to kana da jalabi baka da dafa'i. Saboda haka a nan sai ka maida hankali kan dafa'i sosai. To sannan ka ga jalabin yana tashi yanda ya kamata, kana alhairai suna shigowa. Duk inda ka ƙulla harka guda 10, in Allah ya yarda 10n za ka buge ta ka ci amfaninta, ko kuma tara ko takwas a ciki da izinin Allah. Saɓanin da in ka ƙulla 10 sai ka ga da ƙyar za a buga ɗaya, biyu, uku, shaura bakwai duk su lalace. To in ka ga haka rashin dafa'i ne. Na ƙara baku wani formula a kyauta, duk da na san wanda suka daɗe a wannan makaranta suke bibiya sun san wannan karatun insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan aiki kamar yadda na faɗa, sunan Allah Arrafi'u, kuma mai haɗe da adadin bismillah na hisabunmu na nan magarib kenan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Baya kai wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Idan ka buge adadin Bismillahir rahmanir rahim da hisabul jumal da adadin mashirik zai baka 786. 786, 786 shine adadin da na gaya muku idan kaya sun ƙi sayuwa ake karanta shi tsawon sati guda sai a ga sun sayu. To amma mu nan ba ma isƙaɗin alif, wato magarib kenan, ba ma isƙaɗin aluja ɗin na shi muke lissafawa na kan Ar-Rahman. Bismillahir Rahmanir Rahim. In ka duba rubutun Warshu za ka ga Ar-Rahman akwai wani ɗan alu wanda shi ake cewa aluja ɗin na, wanda shi kullum yana sama. So wannan ɗin har shi muna lissafa. To in muka lissafa a nan magarib sai muga adadin bismillah a gunmu ya tashi 787, shine za ka ga 787. Wani lokacin rubutu ne za ka ga an yi sai ga an sa 787 da Larabci, sai ka rasa gane me ake nufi. To Bismillahir rahmanir rahim ake nufi. To wannan adadin za ka ɗauka, 787 ɗin nan. To shikenan sai ka ja sunan Allah ya Rafi'u ya za ka yi nafila, amma miftahul amal kenan. Aha, sallah raka'a biyu, Fatiha da sura kowacce wadda kaga dama, ba ka idar kai istighfari, salatin annabi da la ilaha illallah adadin da kaga dama. To bayan nan sai ka ɗau carbinka ka kama ya Rafi'u, ya Rafi'u, ya Rafi'u. To amma jalabi ne, abin da zaka fara yi bakwai zaka fara yi 7, sannan sai ka yi 80, sannan sai ka yi 700, saboda jalabi ne ta ƙasa zaka fara. Kai ya Rafi'u, ya Rafi'u 7, sannan ka zo kai ya Rafi'u, ya Rafi'u 80, sannan ka zo kai ya Rafi'u, ya Rafi'u 700, sai ka ga ya baka 787. To bayan nan sai ka karanta faɗin Allah wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Haka za ka karanta ita wato wannan ayar adadin bismillah ɗan ƙarami. Yauwa, adadin bismillah ɗan ƙarami shine 66. Ai Allahu kenan 66. Eh, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat, sai ka karanta ta 66. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.